Saka tana gidan radio da talabijin Sarauniya Yamai.
An kashe rayukan mutane, mutane sun hallaka, mutane sun hi 100 da suka mutu, gawawwakin mutane suna can zuzzubi a Tamu, gari sai warin gawa yake ta yi. Wani ɗari mutum sun hi 100 da an ka kashe.
Shwaci, kai ka ji ƙarya, labari kawai na cin ƙanzan kurege. Tulin tarin zantuttukan da waɗansu mutane suka yi ta babbazawa a kan sha'anin harin da sojoji suka kai wa 'yan ta'adda a yankin Tamu wancan mako da ya gabata. Zantuttukan cewa wai ɗaruruwan mutane ne suka hallaka a garin, gari sai warin gawawwaki yake ta yi, wayo ƙarya ce, tarinu ba gaskiya ba ne. Jaridar La Roue de l'Histoire ta ce ganin irin tarin cece kuce a bakunan jama'a akan wannan zancen ne yasa shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Bazoum Muhammad ya aika wata muhimmiyar tawaga a ƙarƙashin jagorancin ministan cikin gida Hamma Adamu Sule da manyan jagororin hukumomin tsaro na wannan ƙasar da 'yan jarida suka je ganewa ido da samun bayanai cikakku akan abin da ya faru a garin Tamu a wannan lokaci, ta kuma ziyarci makabartar garin da kuma gurin da ake aikin tonon zinariya na garin Tamu, inda a jimilce mutane takwas ne suka rasa rayukansu, mutum 24 suka jikkata. Jarida ta ce abin tuni a nan shine wato bayan harin 'yan ta'adda na ranar 24 ga watan Oktobar, hukumomin tsaro na wannan ƙasar sun ƙarfafa matakan saka ido ta hanyar na'urorin zamani na hikimomin yaƙin soji daga sama, inda suka gano waɗansu motoci guda biyu sun kawo wa boda 'yan sanda hari a yankin, suka hallaka 'yan sanda guda biyu, sannan suka kwashe kayan aikin hukumar 'yan sanda suka kai su suka ɓoye a cikin wata runwa, wato wata runwa ta gurin aikin tonon zinariya, gurin aikin tonon zinariya wadda ake yi ba kan ka'ida ba, ba da izinin hukuma ba. Ta ce a lokacin ne rahoton bincike na kayan yaƙi daga sama GPS ya isa ga sojojin yaƙi daga sama, su kuma daga nan suka shiga aiki na buɗe wuta a saman wannan runwa inda 'yan ta'adda suka ɓoye kayan yaƙin. Ta ce a nan ne aka samu mutuwar mutum biyar, mutane 24 suka samu raunuka, aka yi da su a asibitin garin Sayi. Mutane biyu daga cikinsu sun mutu a ranar 25 ga watan Oktobar, wani ƙarin na uku ya mutu a ranar 27 ga watan Oktobar. Ta ce to malam kaji jimillar irin abin da ya faru akan wannan hari. Ta ce ai daga nan ne malam kai tajin waɗansu 'yan farar hula da waɗansu mutane suka yi ta mamaye kafofin sada zumunta rezo sosiyo, suka ta ba da labaran cin ƙanzan kurege, suka ta babbasa zantuttuka na daban akan wannan sha'anin.
A kaza aka yi mutum 150 na suka mutu, mutum 150 suka mutu, inda aka kashe aka ce sun yi 150. Garin an ce ba ya shigowa, wari yake, gawawwaki suna can wa bambar da wannan aka ce, ramu aka ce duk sun cike da gawawwaki, an yi bambar da ma.
Aka ta zance mana, aka taɓa zantuttuka daban-daban akan wannan sha'anin. Wai malam maimakon a ce al'ummar ƙasar nan ta tashi tsaye ta dinga nuna goyon baya ga irin wannan jan ƙoƙarin aiki da sojawan ƙasa suke ta yi na yaƙi da 'yan ta'adda, dare da rana suna ba da kawunan su malam, ana yaƙin nan domin a samu kwanciyar hankali a ƙasar nan. Amma mutane malam suna nan su dai a koda yaushe manufarsu guda ce ta a yagi labarin cin ƙanzan kurege a yaɗa da muguwar manufa malam, ba ƙaira ba sabai malam. To tawagar ministan ta je da kuma 'yan jarida, an je sun shiga lungu-lungu sun dudduba ko'ina, babu inda aka gano waɗansu gawawwaki zube ba a kwashe ba, gari na wari, gari na kaza, wai wari gari yo duk yo magana warin ma wani shaki guda ne ya mutu, in banda warin shakin ba wani wari da ke wurin. Har ma aka tarar da waɗansu matasan masu donan aikin zinariyar, duk da cewa ba da ka'ida ba suke aikin. 'Yan jarida sun musu tambayoyi, matasan suka ce kasuwan wurin ba su ga wasu gawawwaki ba, babu wata alama wasu gawawwaki nan wurin, su ba wata alama, aka ce ba su ga wasu gawawwaki ba, babu wata alama da ta nuna cewa wai akwai gawawwaki gurin ko an yi wata bambardaman ko an yi wani wane ne, a'a babu. A cewar waɗansu matasan masu aikin tonon zinariya a garin Tammun, minista ya ce hanya tana buɗe ga duk wani wanda ya tantama ga garin Tammun can. Ƙasa malam a koda yaushe ana ƙoƙarin ganin an samu kwanciyar hankali a cikinta. Yaƙin nan da harin nan na 'yan ta'adda da ake fama da shi a gada cewa an kawo ƙarshen shi, a dinga rakiyar sojawan nan namu da addu'a. Kuma a nan kai sai a ji ana ta samun waɗansu 'yan ƙasa suna neman shahawa wannan aikin sojan kashin kaji, kuma ku dinga ƙwambo kuna ku 'yan ƙasa ne. Yau ina amfanin haka? Ayo na haka kuma Sanannen kamfanin ayyukan hajji da umara a Nijar cewa da Baitul Islam zai ƙara ci gaba da gabatar da tsarin ayyukan da ya saba na farantawa maniyata rayuka na zuwa aikin hajji da umara a Nijar. Jaridar La Flam ta ce a cikin wata wasiƙa ce ta hukumar ayyukan hajji da umara a Nijar, Koho, hukumar ta sanarwa kamfanin na aikin hajji da umara Baitul Islam labarin ɗage matakin dakatarwa na soke tafiyar da ayyukan kamfanin wanda hukumar ta ɗauka na ranar 9 ga watan Juin 2022. Jaridar ta La Flam ta ce to hukumar ta Koho ta soke wannan mataki wato bayan wani zaman tattaunawa da aka yi tsakanin mambobin kwamiti na musamman na hukumar ta Koho a ranar 28 ga watan Oktobar wanda ya shuɗe. Ta ce to kenan kaga shi kenan daga yanzu kamar dai yadda ya saba wannan kamfanin ayyukan haji da umara Baitul Islam zai ƙara ci gaba da gabatar da ayyukan shi wato na harkokin shirya ayyukan hajjin da na umara a Nijar. Gashi ko daman kasan fitaccen kamfani ne, sanannen kamfani ne a nan gida Nijar ga dai fannin da ya shafi kyautatawa da faranta rayukan maniyata, ba wasa da aiki. Ayo na haka ma ga wani labarin nan na cin kanzan kurege, inda gwamnatin ƙasar Senegal ta wanke Omdafar na ƙasar Nijar Abubakar Hima Petit Bube wato akan maganar labarin binciken kwakwaf wanda wani gungun 'yan jaridar ƙasar Senegal ya aiwatar ya yada akan maganar ba da kwangilar sayan makaman yaƙi wanda suka yi zancen cewa ba kan ƙa'ida ba ne aka baiwa ɗan kwangila ɗan ƙasar Nijar Abubakar Hima Petit Bube a ƙasar Senegal. Jaridar Le Canard Déchaîné ta ce to jin hakan ne ke da wuya take yanke gwamnatin ƙasar Senegal ta mayar da martani wato martanin kushe wannan labari wanda wannan gungun 'yan jaridar ƙasar Senegal kin suka yada. Jarida ta ce a cikin wata sanarwa ce wadda gwamnatin ƙasar Senegal ta bayyana, Senegal ta ce ƙarya ce, ba gaskiya ba ne, wato ta ce wannan rahoton 'yan jaridar labarin cin kamsan kurege ne. Ta ce wannan kwangila da ake magana a kanta kwangila ce wadda sai da aka cika sharuɗa da ƙa'idodin da suka cancanta sannan aka ba da ta akan yarjejeniya ta tsakanin ofishin ministan tattalin muhalli da kamfanin La Vie Commercial Broker. Wato gwamnatin ta ƙasar Senegal ta faɗi kuma ta ƙara jaddada cewa masu faɗin cewa ba kan ƙa'ida ba aka ba da kwangilar ƙarya suke. Igatari ta ce gwamnatin ƙasar Senegal kin ta ce ofishin ministan muhalli yana da hurumin ba da kwangilar sayan makaman yaƙin zuwa ga babban ofishin da ke kula da tattalin gandun daji, wato kamar dai yadda dokokin ƙasar Senegal kin suka yi tanadi. Jarida ta ce to malam kaga ho a nan ba ila shakka gwamnatin Senegal kin ta wanke Petit Bube daga duk wani kagaggen labari na ba gaira ba sabai da shi wannan gungun 'yan jarida na ƙasar Senegal suka nemi yaɓa wa Petit Bube Omdafar na ƙasar Niger. Jaridar Le Horizon ta ce e lalle ba ila shakka babu wata alamar taɓargaza wadda ta wakana a cikin wannan harkar ba da kwangilar wadda aka baiwa Omdafar na ƙasar Niger Petit Bube. Jaridar Niger Inter Hebdo ta ce wato kamar da yadda kakakin gwamnatin ƙasar Senegal Abdulkarimin Fofana ya faɗi, Senegal ta ce ƙarya ce, ƙarya ce aka yi ta bazawa akan wannan sha'anin akan maganar ba da kwangilar sayan makamman yaƙin a Senegal ta kuɗi sefa sama da miliyar 45. To kaji ho malam fa, kaji ho abin da ya faru wani jini ma kimo fa, kaji ho ga Senegal ne tare no sannu dai no gogun di ka kwai ne yo ka kwai ne yo ka ne ƙarya ta ake taɓa za malam kawai haka ba dan dai malam kawai ƙeya ta bagar ba sabai a azama mutum. Kai tajin mutane suna ta haushi, suna ta bayyana miyagun kalamai na ba gara ba sabai akan mutum, akan Petit Bube, mutumin da ko a nan gida Nijar wankakke ne, a tada a Najeriya kwanakin baya kowa ya ji inda sai da ta kai ga inda kotun koli ta ƙasar Najeriya ta wanke Petit Bube Still Feroz daga duk wani mugun zance da ake kaga mishi. Yau gashi ƙasar Senegal ma ta biyo sahu, ita ma ta wanke Petit Bube da wani zargi na banza da ake aza mishi. Mai laya ka kiyaye mai zamani, saboda mai hankurin shuka alheri ya girmi mai layar zana. Sharhin jaridun kenan daga nan sashen Hausa na gidan radio television Sarauniya. Ni Nuhu Isaka nake muku fatan a wuni lafiya. Sai a makon gobe idan fa Allah ya yi.
Saka tuna